Assalamu alaikum. 'Yan uwana 'yan Nijar da 'yan Nijeriya, ina muku sallama ta musulunci, kuma ina wa kowa fatan alheri, kuma ina roƙon Allah duk wanda zai kawo wata rabuwar kai tsakanin ɗan Nijar da ɗan Nijeriya, musamman ma ɗan arewacin Najeriya. Allah Ubangiji, Allah Ubangiji, ka shiga tsakaninmu da shi. Allah Ubangiji, kakka bashi ikon ya shiga tsakanin wannan zumunci na yare, na addini, na 'yan uwa. Shaiɗan ne, a billahi muna shaiɗan. To, na ji wani tsoho ya yi tarihin Boko Haram daga Nijar ne suke zawa, daga Mali da sauransu. Ya yi tarihin Lakurawa, ya yi tarihin 'yan kidnapping. Ko duk daga Nijar ne suke zawa. Aliyin shi sai dawo ne kumya sai dawo. To abin da zan gaya ma kai wannan tsoho, wai dan Allah dan annabi, baka san za a zage ka ba? Kai ka san tabbas 'yan Nijar za su zage ka, kuma baka da ɗiya, baka da jikoki. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, har yanzu ba a zage ka ba. Radda 'yan Maraɗi suka zage ka, wa billahi lazi jikanka, jikanka har sai ya mutu bai mance wannan zagi ba. Kai tsohon wannan, in kuɗi aka baka, baka lissahin ka barwa ɗiyanka gado na mutunci, sai ka watsar da mutuncin ɗiyanka, ka watsar da mutuncin jikokinka. Na tabbata kana da ɗiya, na tabbata kana da jikoki. Menene wannan? Sabida Allah, wannan shine zama ɗan Najeriya? Lattijo da kai kana da ɗiya, kana da jikoki, ka zo ka yi magana da san rai wadda za a zage ka. In aka zage ka, wallahi ɗiyanka da jikokinka, har yanzu ba a zage ka ba, wallahi ba a zage ka ba. Ni ina gaya ma, ni ɗan ƙasar Maraɗi ne. Hey, la ilaha illallah. Wallahi radda ɗan ƙasar Maraɗi ya zage ka, wallahi tallahi jikanka ma ba ya mance ba wannan. Ka bar musu mugun gado, mugun gado. Wallahi ko ka mutu za su riƙa cewa ka cuce su, sai Allah ya saka musu. Me kai ka ga wannan tsoho? Kwaɗan dukiya ne. To kaga bambancin namu da naku. Mutum ya watsas da mutuncin shi, har gadin gadin shi ya shahe su. Menene wannan? Na tabbata ko 'yan siyasar Nijar wanda suka gudu suka je Nijeriya suka laɓe suka baka wannan kuɗin, suka baka kuɗi kai wannan magana, ko kuma gwamnatin Tinubu ta baka kuɗi kai wannan magana, ka zo ka watsa mutuncin yanka da jikokinka. Kai Allah wadanna kai lalace. Ni ban zagin ka, amma ina ma huɗu ba. Ka bar wa yanka da jikokinka gado na mutunci. Yanzu ka zo ka watsas da mutuncin ɗiyanka da jikokinka. Kai ka kusa da yawa, sai dai magana jikokinka yanzu a kalle ka ma baka tattalin kai ka bar wa ɗiyanka da jikokinka wani tarihi na mutunci, sai ka zo ka watsar da mutuncinsu. Wannan ba Nijar ba kawa, kanka iyalinka kawa. Yanzu haka kana da ɗiya mata suna gidan mazansu, suna arme, sun aihu, suna da ɗiya, ɗiyan ma magidanta ne.
Ni wallahi ina jin tausayin ka. Radda suka faro ma wani zagi, wa billahi lazi sai ɗiyanka sun ma Allah wadai, ko daga ciki ne, wallahi sai ɗiyanka kam. To ni huɗubar da nake ma kenan, wannan tsoho, kayan ka kanka wuka, ka buga kanka wuka a ciki. Kuma zancen bango gai tsakanin Nijeriya da Nijar, gwamnatin Nijar kaji ta je ta fito ta ce za ta yi bango. Kuma ai Hausa kalma gare ta da yawa. Wani na sa bango tsakanina da shi, wai ba ina nihin ba na zo na kawo birgi na gina bango, a'a, na sa tsaro tsakanina da shi makwabcina, na sa akwai bango tsakanina da makwabcina. Ba za ka fahimci wannan ba. Kuma bangon da za a sa, ai ba don kai ya cutawa, ba don kaɗai yawa Nijar magani ba, har Najeriya sai mata magani. Tunda ka ce duka wasu 'yan ta'adda daga Nijar suke shigowa, in aka yi bango kenan kuma kun samu lahiya akan zargin da kake kai. Dan Allah da dan Annabi, dan Allah da Annabi, ku riƙa lissahi in ana zaman tare, a riƙa lissahi. Ba dan an baka ba wani abu, kuna cikin matsala abinci, mu takunkumi aka samu, yaran mu suka riƙa mutuwa a likita, gwamnatin ku ya samu takunkumi. Ka taɓa ji mun hoto muna zargin ku? Shi ma in ba don yana shugaban ƙasar ECOWAS ba, da ko zargi ma ba a yi, ko ma maganan ma ECOWAS ta samu takunkumi ba a yi. Shi ma dan yana shugaban ƙasar ECOWAS ne, bai ɗauki girman shi ba, ya karya ECOWAS daraja. A lokacin shi ECOWAS gwamnato ƙasashe uku suka huta. Kuma dole shugaban Najeriya ne, ba shugaban Nijar ba ne, ba shugaban Mali ba ne, ba shugaban Burkina ba ne, ba shugaban Ghana ba ne. Shugaban ECOWAS ne ya ɗauki matakan wannan, ya jawo muku wannan duka tsangwamai. Ba ku ganin laifin shi? Menene wai darajar ECOWAS ce kake faɗi ana? ECOWAS wata daraja gare ta? Wurin ku take da daraja, za ta kashe ku. Mu mun raba kaya da ECOWAS, mun raba kaya da ECOWAS. Ku je ku liƙe mu ECOWAS kin. Zan sake faɗi, Allah wajen naka ya lalace. Kai ɗan arewa, kai ka zo ka yi wannan magana. Inda wani inyamuri ne ko wani bayarabe ya tashi ya yi wannan magana, wallahi ko kula ba za mu yi ba. Tinubu ba bayarabe ba ne, kai Bahaushe ka zo ka yi wannan magana. Ai dama shi ne da irin ku ne ake sayan ku, har shi ya kai kuka kai talakawan ku cikin wannan halin. Eh, irin ku ne, ku ne kuka sai da mutuncin kanku, ku ne kuka sai da 'yancin kanku, 'yan arewa. A yanzu ka fito ka yi wannan magana wadda za ta jawo a tsine ma iri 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 irin ku. Baka lissahi kai mutuwa za ka yi, ka bar ɗiyanka suna nan suna arme gidan wasu mazaje, ka bar jikokinsu, wannan abun zai bi su. Ni ban zagin ka saboda na san darajar lattijo, amma huɗubar da nake ma baka yi nazari ba, baka diba bayan ka ba. Ko baka da ɗa baka da jika, ai kana da dangi. To Allah shirye da kai in mai shiruwa ne, in kuma ba mai shiruwa ba ne, shi ya san yadda zai yi da kai. Haza wa salam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.